Bara mu yi switching. Kar a damu, a hankali akwai yanda zan yi bi da shi yanda kowa zai gane. So kamar yadda muka sani dai, gashi na dawo feji ne wannan. Maimakon a ce wancan ya buɗe mana, to kamar yadda muka sani bai buɗu ba. To yanzu za mu zo still dai mu taɓa nan gurin, shine zai kai mu asalin inda za mu yi aikinmu. Kamar yadda muka sani, yawanci na san dai jama'a sun gane inda muka tsaya. Sun gane inda muka tsaya. To a nan gurin inda ba za a ɓace ba, a nan gurin gashi mun zo feji ko? To me ya kamata in yi? Shine sai in taɓa nan gurin, wannan gurin. Kun ga ai ga inda aka ce details. To sai in taɓa wannan ɗan pencil ɗin. Sai in taɓa shi haka. To in na taɓa wannan ɗan pencil ɗin, bayanai ne ga su nan daban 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 daban. To a nan za mu yi aikin. Ai ga inda muke nan. Ko ba nan muke ba? To a nan muke. A nan muke. To tunda muna a nan, to idan ka kawo ka danna ya wuto nan, zai kawo ka bio. Zai ce ka sa bio ɗinka tunda ka zaɓi sunan ka ce AI Studio. Ka zo abun nan ɗinka, category ɗinka, meye niche kenan, category ɗinka ka ce kai digital creator ne. Shine wannan kenan. Shine wannan. To abu na gaba da zai kai ka shine zai kai ka ya ce ma a'a, to tunda haka ne. Nan in ya ga dama ya tambaye ka ya ce to content ɗin da za ka rinƙa yi nan gashi, saboda ai yanzu kowa ya sani AI ana content da AI kuma ana yi normal. Nan zai tambaye ka, gashi nan gurin za ka taɓa, za ka taɓa shi sai ka amsa. Zai tambaye ka. Maimakon ka ce mai no, in ka san za ka rinƙa yin content da AI, gashi. Does this profile regularly share AI generated content? Sai ka ce masa yes. In za ka rinƙa yi kenan. In kuma normal za ka rinƙa yi. To amma mu wannan ai kun ga dole dama za mu yi amfani da AI tunda mun ce ma AI Studio ne. To ka ga shi yasa kaga yana matsayin abun nan. Although wancan ne AI Studio, amma wannan shi ma dama na AI ne. Tun daga shi kamar da kuke gani gashi. So kenan ka gama da wannan, ka ce yes, ka taɓa. Nan idan ka duba nan, nan gurin, nan sai ka taɓa shi. To a nan gurin shine za ka sa bio ɗinka saboda sun ce maka ai introduce yourself. Gashi nan. Gashi nan ka gabatar da kanka. Kun ga wannan ya ce digital marketer, AI prompt expert, content creator, online mentor, help people grow online, follow for AI tips and updates. This is the name of the company, Ibrahim Digital Hub. Shi kenan. Kun ga ai haka duk idan mutum ya zo zai gane cewa me ya. To amma kai ya za a yanzu ka gane wannan? Ka gane wannan, ya za a yanzu ka gane wannan? A ina za ka nemo shi? A ina za ka rubuta? Abu mai sauƙi, sai mu koma haka. Sai mu koma. Mu koma gidan can, gidan mai gida ChatGPT. Gashi. Mu koma gidan ChatGPT. To idan ka zo ChatGPT ka ya buɗe. Kuyi haƙuri, bidiyon nan zai tsufa amma ya kamata a fahimci abun dalla dalla. Idan ka zo ChatGPT ka ya buɗe haka, nan sai ka ma tambaye shi, kama ka mai tambaya da Hausa, ba ka da matsala. Yauwa. Sai ka rubuta mai ka buɗe gashi misali, bara ku gani, na buɗe. Na buɗe Page, sorry. Wai saurin me nake ta yi ne? Page mai suna AI Studio, sorry, Studio. Ka bani bio da ya dace da shi, da ya dace da shi. Shikenan. Kawai ka taɓa nan gurin. Bara ku gani. Bara ku ga shiririta da zai yi. Shaf shaf, ba wani wahala yanzu ai. To ga bio nan. Gashi kun gani? Kun gani? To ba gashi ba. Amma zaɓi nawa ya ba da, gashi kun gani? Simple. AI, AI. Gashi ya ce AI Studio Hausa. Kun ga ya ma gyara ma. Ya ƙara gyara mun. Tunda ni AI Studio kawai na sa, na san dama dole in aka zo nan AI Studio Hausa. AI video, flyer, digital marketing, motivation and online business tips, daily creative content in Hausa. Kun gani? Kai, wannan bio yayi. To kun gani, gashi nan, in bai ma ba ka ɗauki wannan. Gashi nan wannan duka ya baka one, two, three. Wannan shi ma gashi ma zai ba da nashi. So sai ka yi abu mai sauƙi. Idan ka tashi kawai ka danne shi haka, da yawa ai mun san yadda ake copy haka. Firrrr, sai ka ɗauke shi. Sai ka dawo, sai ka dawo Facebook ɗinka. Kana dawowa, kana dawowa kawai ba ka da matsala. Ka riga ka tattaro shi. Kana dawowa haka sai ka taɓa shi, ka je gurin, ka je gurin. Dama nan za ku ga lokacin za ku ga empty ne nan, ba abin da aka rubuta. Kawai sai ka danne shi haka. Kana danne shi ya fito ma nan gurin, ka taɓa nan gurin, wurin pasting ɗin nan, shi kenan. Ka gama da nan gurin, sai ka yi saving. Sai ka yi saving. Nan za ku ga saving ya fito nan, sai ka yi saving. I mean sorry, ga inda saving zai fito nan. Kun gan shi nan? Yauwa, sai ka yi saving. Shi kenan, ka gama da nan gurin. Sai ka fito. Idan ka fito nan, kun gani nan duk ban ma ba wai dole ba ne wani wai a ce wai time wane, time wane ne, birthday, add birthday, duk kaza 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 ɗin nan ni duk ɓata lokaci ne. Nan ne abu mai muhimmanci. Ka zo sai ka zaɓi kai ƙato ne ko ƙatuwa ko kuma, sorry. Kai mace ne ko namiji. Gashi nan. Kawai sai ka zaɓi ɗaya. To za ka taɓa shi ne shi ma gurin. In ka taɓa shi zai fito ma gashi. Ya fito ma. Gashi nan gurin. Ya fito ma gashi. Gashi. Sai ka zaɓi abin da ka ga ya dace da kai. Shi kenan. Sai ka yi saving, shi ma ƙasa za ka taɓa ka yi saving. To abu na gaba sai me za ka yi? Address kana iya sawa da sauransu, wannan duk is not necessary. It's not necessary. Yana da kyau dai amma it's not necessary wai ace duk sai ka cike shi, ga su website ɗin, portfolio da sauransu. Shi kenan. Ka riga ka gama. Yauwa. Kana nan daga baya ganin ga dama ga address nan, email address ɗinka kana iya sawa. In ka sa yanzu zan iya cirewa, gashi nan na taɓa remove zan cire. Nan kuma na sa shi ma dai ga duk ga gurin saving nan da ka sa sai ka taɓa nan gurin ka yi saving, za ka ga ya nuna ma shi kenan. Abu na gaba duka gashi nan. Bidiyon zai tsawo ne wallahi, abubuwan da yawa fa.